Wani dalili ya sa iyaka Bitcoin 21 million kawai aka yi creating, sannan kuma aka ƙa'idance shi a haka? Gwamnatin ƙasar ku za ta iya ƙara printing ko da nawa ne na kuɗin ƙasarta, amma a hakan ba zai yiwu akan Bitcoin ba. Bitcoin iyaka 21 million kaɗai aka yi creating tun fari. Sannan kuma ba wani wanda ya isa ya ƙara ƙirƙirar wasu kuma bayan waɗannan, ko da gwamnati ce, ko da wani developer ne, ko kuma wanda ya ƙirƙiri Bitcoin ɗin da kansa, bai isa ya ƙara creating ko da guda ɗaya bane akan wannan 21 million ɗin. Wannan shine abin da ba kowa ya sani ba. A yayin da gwamnati take ƙara printing kuɗi, ba wai tana ƙara creating kuɗi bane wa ƙasarta, sai dai tana ƙara ƙirƙira wa ƙasarta inflation ne. Bari na baka misali. A shekarun 2015 duka duka crate ɗin ƙwai bai fi ₦400 ba zuwa 500. Amma a yanzu idan zaka sai crate ɗin ƙwai, sai ka sa kusan ₦5,000. Ana kiran wannan da inflation. Tsarin da aka ɗora kuɗin kowace ƙasa kenan. Wanda kuɗin ƙasa a koyaushe zai dinga losing value ne instead of ya dinga increasing. Wanda tsarin shi ya sha bamban da na Bitcoin. Abin da Satoshi Nakamoto ya duba da shi kenan, sai ya kawo hakan solution ta hanyar ƙirƙirar Bitcoin. An ƙirƙiri Bitcoin da maximum supply, supply ɗin da ba isa a ƙara mai yawa ba, ballantana har wannan kuɗin ya yi losing value na shi. A yanzu haka population ɗin duniya ya kai mutane biliyan 8, shi kuma Bitcoin iyaka 21 million kawai aka yi creating. To ka ƙaddara cewa iyaka 1% na population ɗin duniya ne za su mallaki Bitcoin. Kaga kenan ko in za a raba wa kowa da kowa, ba za su samu ko da 0.5 each ba na Bitcoin. Me kake tunani inda darajar wannan kuɗi zai iya kaiwa? Ba ka ji wani abun mamaki, har yanzu wannan 21 million Bitcoin ɗin da aka yi creating ba gabaki ɗayan shi bane ba yake circulation a hannun mutane. Domin Bitcoin yana shiga circulation ne ta hanyar abin da ake cewa mining. A yanzu haka akwai fiye da Bitcoin miliyan 1 wanda ba a gama mining ba. Sannan za a gama mining ɗin shi ne nan da shekarar 2140. Kaga kenan kusan shekara 100 da wani abu a nan gaba. Ana mining ɗin shi ne da kaɗan kaɗan yadda supply ɗin shi ba zai zo yayi yawa ba, ballantana har darajar shi ta ragu. Unlike yadda ake yi wa fiat money. Hakan ne yasa ake kiran Bitcoin da digital gold, saboda tsabar ƙarancin da yake da shi. A yanzu haka ana ganin cewa ka ajiye Bitcoin har ya fi ka ajiye gold a wajenka, domin darajar shi ta fi ta gold appreciation. Sannan kuma shi gold ba shi da limited supply. Bitcoin shi kuma yana da limited supply. Wannan dalilin ne yasa aka creating iyaka Bitcoin miliyan 21. Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section. Al'amin, Gaspi Station.